أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu gamayyar ƙungiyoyi na matasan sunna na faɗin wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka, muna gabatar da kokenmu ga manya-manyan malamanmu na sunna na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, da masu girma sarakunanmu na Najeriya, musamman ma na jihar Kano. Muna so ku saurari irin wa'innan shirka da kafirci da ake koya ‘ya'yan musulmai da sunan addini. Muna kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki a kan wa'innan malamai kamar yadda muka gani ta ɗauka kan Abdul Jabbar. Muna so a kira su, a titsiye su, su nuna mana ayoyi ko hadisai da suke nuna shehunsa Allah ne kuma ya fi annabi, don gudun kada al'umma su tunzura su ɗau mataki da kansu, domin tabbatar da abin da muke faɗa gaskiya ne daga bakin ɗaya daga cikin malamanmu.
Haka abin yake, tarbiyya, an kai tarbiyya kana gama ka zama siddiqi. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka ba ne, ya zo an kalubalance shi. Network awa ɗaya darar hadisi za ta biya kuɗi, a sai a zauna a tattauna. Wallahi tallahi tarbiyya zan daka ne, na yi tarbiyya 1958 zuwa 59, 7, 8, 9, na yi tarbiyya kuma na gaba tun na yi usuli. Usuli shine komai Allah a nuna maka wannan menene, ka ce Allah, wannan me, to kai usuli ke. Ke sauran hadara menene, hadratul muhammadiyya, hadratul ahmadiyya, hadratul Ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ya ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda wallahi duk dan faira Ibrahim Inyass ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba, ƙarya yake, ya ɓoye ne. Boye suke, amma a kashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su ɓoye. Boyewa suke kawai. Duk dariƙa kuma da haka fa an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kafa ta ne ta ture annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake maulidin shi, a ce ya halatta, a ce bid'a ba bid'a ba, kowa ya zo ya kirkiro bid'an shehun shi. Ranan da ake maulidin shehun shi, ka kalli ran nan da ran da ake maulidin annabi. In an zo ana maulidi ko na annabi ko na shehun shi, za ta kiran manzon Allah ka ji shiru, da an kira shehun sa sai me? Sai waje ya rude. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka miki, sai ka rabu da su kakaf, ka bi hanyar manzon Allah kadai, shine tariqun naja. Duk shehunan su sun san da haka, boyewa ake yi.
Ga cikakkiyar hujja akan maganar malamin nan, ku saurare su.
Shehu Ibrahim ga shi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ga shi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi zaune. Allah da kai dai ga shi da jama'a musulmi, sirrin Shehu Ibrahim ne a nan zaune. Shehu Ibrahim yana cewa wa fi sabili Ahmadu wa Ahmadu la ya tamma fihi ma ba su. Duk burin Shehu Ibrahim da yayi wanda zai danna har lahira yana nan wannan wuri. Zaka kowa ya tattara zuciya dai. Khalifa yake yana tare da tawaga wanda ta kumshi kannai ne. Shehu Mahmudu Makki. Yes.
Yanzu ku ji irin wannan hauka da kafirci da shirka da suke yi saboda tsabar munafurci. Su suke koya yara abu sai ya fito sannan su ce ba ruwansu. Wannan wanda ake cewa Allah, ake cewa annabi, shine Halifa Inyas na ƙasar Senegal. Ku ji a nan me yake faɗa da bakinsa.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah sarkikin sarki maɗaukaki.
Awwalu ma nafa fi nafsihi.
Farkon abin da ya fara
huwa nasab.
Abin da ya fara korewa kansa shine dangane ko cewa ɗa ko mata ko jika ko iyaye, shi korewa kansa farko.
Lam yalid.
Bai haihu ba.
Wa lam yulad.
Ba haihuwa shi aka yi ba.
Yakun lahu kufuwan ahad.
Baya da wanda yake daidai da shi.
Wa khalifatullahi.
Halifan Allah.
Kazalika.
Shi ba duk inda halifan Allah ne haka yake.
Lam yalid.
Bai haihu ba, ba haihu shi aka yi ba, ba wanda yake daidai da shi ko dai.
ولم يولد مثال ذلك.
Misalin wannan, Manzo Allah shine halifan Allah.
فالرسول هو خليفة الله. إن شئت أستطيع أن أقول أنه لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
In na so in ce manzo Allah ba haihu shi aka yi, bai haihu ba, shi ko bai da daidai wanda ya daidai da shi.
لم يلد.
Bai haihu ba.
ولكن في التاريخ نقرأ أن له سبعة أبناء.
Amma a tarihi sai mu ji ana cewa ‘'ya'yansa bakwai.
أو ثلاثة أبناء.
Ko kuma yana da ‘'ya'ya guda uku.
وأربع بنات.
Da ‘'ya'ya mata guda huɗu.
والحكمة بذلك.
Hikima a cikin wannan.
لولا أن له بنات.
Ba dan yana da ‘'ya'ya mata ba.
لما وجدنا أحدا من أحفاده.
Da ba za mu samu kowa a ce jikan manzon Allah ba ne.
إذن وكان له ثلاثة أبناء.
Yana da ‘'ya'ya maza uku.
وماتوا في صغرهم.
Sai suka rasu duk suna yara ƙanana.
لماذا يحييهم الله؟
Dan me? Allah bai raye suka zama manyan mutane ba.
حتى كبروا.
Har suka girma.
وصاروا خلفاء
Su zama halifofin babansu.
الله يريد أن يشير لك.
Allah yana so ya nuna maka.
بأن هذا ليس له ولد.
Shi wannan bai da ɗa.
إذن له عبد الله.
Ashe Shi bawan Allah ne.
عبد الله ابنه عبد الله.
Yana da ɗa Abdullahi.
وله قاسم.
Yana da ɗa Qasim.
وله إبراهيم.
Yana da ɗa Ibrahim.
وهذا ليس بأبناء.
Wannan duk ba ‘'ya'ya ba ne.
إنما هو مقامات.
Kawai makamomi ne.
عبد الله هو مقامه.
Abdullahi Shine makamin manzon Allah.
لذلك يقول الله.
Dan Allah haka nan Allah yake cewa.
وإنه لما قام عبد الله.
Wa innahu lamma qama Abdullahi.
سبحان الذي أسرى بعبده.
Subhanallazi asra bi abdihi.
إن هذا ليس بولد.
Kai wannan ba ɗa ba ne.
إنما هو مقام.
Wani makami ne na mai gidan.
وقاسم.
Qasim.
هذا مقام الشيخ أحمد التجاني.
Makamin Shehu Tijjani ne.
لأن الشيخ أحمد التجاني هو قاسم الولاية.
Saboda Shehu Tijjani shi ke rarraba waliyantaka.
كل من شرب من بحر الولاية.
Duk mutumin da ya sha daga tekun waliyantaka.
إنما سقاه الشيخ أحمد التجاني.
A Shehu Tijjani ne ya shayar da shi.
من نشأة العالم.
Da tun daga farkon halitta alam har a busa ƙaho.
نفخ في الصور. إذن قاسم هو مقام الشيخ أحمد.
Ashe Kasimu Ashe makamin Shehu Tijjani ne.
وإبراهيم هو إبراهيم.
Ibrahim fa Ya yi ba masu yan faɗi ba.
ولذلك إبراهيم أمه إفريقية.
Dan wannan Ibrahimu mahaifiyarsa Mutum ne Afirka ce.
إشارة إلى ذاك إبراهيم.
Kaga yana nuna Ibrahim wace shi mahaifiyarsa Ibrahim dan manzo Allah baka ce Mariyatul Qibtiyya.
والشيخ أحمد التجاني.
Shehu Tijjani.
أين خليفته؟
Ina halifansa?
أين ابنه؟
Ina ɗansa?
ليس له إلا علي هرازم.
Baya da kowa halifansa Ali Larazu ba ɗan shi ba ne. Ali Tamasi ba ɗiyansa ba ne. Muhammadu Ghali.
محمد حافظ.
Muhammadu Hafiz.
وغيرهم.
Da wasu su amma duk ba ɗan shi.
إذا لم يلد.
Idan bai haihu ba kenan.
ولم يولد.
Ba haife shi ba ba.
فسرت لكم بأنه لم يلد.
Na fassara muku nace bai haihu ba.
ولم يولد.
To ba haife shi ba ba.
لماذا قلت لم يولد؟
Dan me nace ba haihu shi kai ba?
ذات يوم.
Wata ran.
سيد الوجود.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya zauna tare da Jibrilu.
جلس مع جبريل. يتناقش معه.
Suna tattaunawa da shi.
فقال له.
Sai Jibril ya ce masa.
أنا وأنت.
Da ni da kai.
أي واحد منا أكبر سنا؟
Wa ya fi wani dadewa?
فقال له جبريل.
Sai Jibril ya ce manzo Allah.
والله لا أعرف.
Wallahi ban sani ba.
أما الشيء الذي تذكرته.
Amma ni abin da zan yi tunawa.
لما خلقني الله.
Lokacin da Allah ya halicce ni.
ما رأيت شيئا في العالم.
Ban ga komai ba.
إلا نجما واحدا.
Sai dai wani tauraro guda ɗaya.
وهذا النجم.
Wannan tauraron.
إذا أفل.
Idan ya faɗi.
سيبقى 70,000 سنة.
Sai ya yi shekara 70,000.
ثم يخرج.
Sannan ya sake fitowa.
ويبقى 70,000 سنة.
In ya fito zai shekara 70,000.
ثم يفل.
Sannan ya faɗi.
وفعل ذلك.
Hakan.
70,000 مرات.
So 70,000 na ga yayi wannan fitowar ta faɗuwa.
هذا الذي رأيت لما
Yace wannan ni duk Allah ya halicce ni ban ga gomba sai wannan.
فقال له سيد الوجود.
Sai manzo Allah ya ce masa.
إذا أنت كبير في سني.
Eh lalle ka daɗe.
ولكن أنا ذلك النجم.
Amma ni ne wannan tauraron.
إذن هو لم يولد.
Idan a ce ba haihuwar shi akai ba.
واضح أم لا؟
Ya fito fili gogo.
وهكذا شيخ إبراهيم.
Haka sai Ibrahim yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya nuna mana lalle su ne suke koya ɗalibansu. Ba su tsaya nan ba, ku ji yadda suka ci gaba da koyar da 'ya'yan mutane wannan baƙin kafircin.
Shehu Ibrahim ke raba tiket ɗin shiga aljanna, kana can kana wahalan sallah har goshinka ya hude ɗan ƙauye, ka shigo jirgi a tashi da kai. Talakan banza, talakan wofi. To mina ne yawan sallah me ka wahala? Ga kanan kullum azumi, kullum azumi. Sai yawan zuwa umra na ƙaryar banza, ƙaryar wofi. An tafi an bakka. Ka daina in dai wannan kake nema, aljanna kake so, ka zo ga aljanna don mun wuce aljanna tun jiya da daddare. Wa man yuhibbuni wa man yarani to fi jannatil hudi, ga tishar kowa shiga aljanna. Me yasa zaka faɗi haka? Ce in annani khalifata Tijani. Kai kun san kowa ke magana? Kai wallahi ni halifa Shehu Tijani ne. Hamiltu sirru hatibil wilaya jama'atu baina zawqi wa diraya. Ita duk asirin Shehu Tijani a yau na gaje shi, saboda haka na raba aljanna. Sai aka ce Shehu to wani Kanka ba kuma wani bai son ka, yana son aljanna, yaya zai yi? Yace to wa innal hududi lil anami sa'adatan falam yalka yawma man ra'ani wa hadiya. Yace to ga rubutu na a sai a tallata ma duniya, duk wanda ya ga rubutu na shi ba zai shiga aljanna. Ranar tashin alkiyama yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman yan faila, za a sa musu ankwa a hannu ana jan su zuwa aljanna, ko suna so ko ba su so sai su shiga aljanna. Ko kana so ko ba ka so sai mun kai ka aljanna a cikin jirgin Shehu Ibrahim, ko ka yadda ko baka yadda ba. Wallahi sai dai ka kashe lahira, amma in ka kuskura muka gamu da kai lahira, dole sai mun kai ka aljanna. To ina mu da abin da kai da baka san shi ba kenan. Ya ce karfa za a babi madar zamani tafadula wa'ada min ar-rahmani. Yace masoyana sun samu rabo matuƙar rayuwa har tashi alkiyama, duk wanda ke son shi dan aljanna ne. Ya ce wa abdu li faizina wala'i, wallahi dukkan masoyana na ba su, dukkan masu rabo na ba su soyayya na. In ba ka son shi Ibrahim, ba sallah kake yi ba, in kai ne kad kamatu salati ba ka shiga aljanna. In ba shi ake fara kaddama wa kafin sallah? To in kai ne kad kamatu salati lahira ba ka shiga aljanna, don mu ne ba mu yadda, ko an yadda mu ba mu yadda. Eh, mu muna tsaye wani hisabin ba mu yadda ka wuce, ko an ce ka je mun ce ba mu yadda ba Allah, kuma Allah zai saurare mu. Yaya Allah zai aiko gausin zamani ambasadansa sannan ka ce baka yadda ba? Who are you?
Wa iyazu billahi, Allah ka tsare mu da shirka, Allah ka tsare mu da kafirci, Allah ka tsare mu da tabewa. Malamai da gwamnati, to fa aiki ya same ku, dole ku tahi ku magance wannan matsala, domin idan ba ku tahi ba to fa Allah ba zai bar ku ba. Ku ji shi a nan ma ya ci gaba da kawo maganganu na kafirci.
Jama'a, bari shehu ya tafi, iya so a ita tabargazan. Sai na faɗa muku Shehu Ibrahim, ko ana so ko ba a so, ko an yadda ko ba ban ji ba. Gari ba da labari, duka kowa na ɗan aljanna ne, tun na ba kowa tiket. Duk wanda ke nan na sa shi aljanna, ka tsaya kuma zan kawo ma hadisi ba Allah ka jira ni ina zuwa.
Sha sha sha, yanzu wannan kafirin wahi yake raba aljanna, ko da yake bai tsinta a karɓa, gahi ya ci gaba da ba da labari, shehun nasa ma har aljanna yake rabawa. Me ka gaya musu? Shehu ya ce Usaini.
Da Shehu ya hau sama bene a gaba yaro, mutane suka zo suka yi taro gaban shi ba iyaka, sai ya yi tsaye, sai ya ce duk wanda ke wurin ga na san shi, na san sunan shi, kuma za mu zauna da shi aljanna. Ni dai ina wurin ban san kai ba. Ya ce duk wanda ke wurin ga na san shi kuma na san sunan shi, kuma duk wanda ke wurin ga za mu shiga da shi aljanna, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Ko ka so ko baka so ba haka ne, ko ka yadda ko baka yadda ba haka ne, don ba ka zo kakanka ba ne.
Kun ji shi ba, da haka suke hallakar da 'ya'yan musulmai, suke gurɓata tarbiyyarsu, sai kawai ka wayi gari ka ga matasa sun daina sallah. Bai tsaya nan ba, ya ci gaba da cewa
Abin da hankalin ku ke iya kama shi zan gaya muku, wannan fi ƙarfin magana. Shehu Ibrahim kenan, la ilaha illallah. Ya je da na zo sai na zauna kan kujera, sai manzo Allah ya zauna kan kujera, sai Shehu Tijani ya zauna kan kujera. Kamun mu uku. Sai manzo Allah ya kunna kalmo, sai ya bani guda, sai ya ba Shehu Tijani guda, sai manzo Allah ya riƙa guda. Yace sai manzo Allah ya kashe kendur ɗin shi. Sai Shehu Tijani ya kashe kendur ɗin shi, sai kendur na yake ci. Yace jin kaɗan sai na ga manzo Allah ya ɓace, sai Shehu Tijani ya ɓace, sai na sauran ni kadai Ibrahim Inyass. Ta jama'a, kendur annabi ya shiga na Shehu Tijani, kendur Shehu Tijani ya shiga na Shehu Ibrahim, kendur wa ke haske a yau? Nawa ne ne? Kuna jin tsoro mai guntuwan dole?
Subhanallahi, ku je yadda yake kaskanta darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kawai dan ya daga wannan shashashen mutumin. Ba shi kadai ba ne, ga wani shi ma wanda ake ce masa kafin ga.
Shine can shehu yake ce mana sarasir ruhu fi haikali wa ruwayi. Shi kansa shehun yake cewa annabi Muhammad ya yi saryani a cikin jikina da fuska ta baki ɗaya, saboda can a baya abin da yake cewa faqad tamma fatahi, fatahi na ya cika inda mahadi tun ina zumman jego. Jami'u rijalil gaibi, ba fa malamai ake nufi wai malam wa rijalil gaibi, yan uwa sun san wanda ake nufi, gaba ɗayan su ta hata qada'i suna ƙarƙashin diga digina, na take su a yau. Fama qada'u fi sharqi wal garbi farfadan ila makatin illa li shammi shazai. Yace duk masu tafiya zuwa Makka, ya ce ba su yanke dazuzzuka ba suna tafiya. Yace to duk wanda kaga ya je maka illa li shammi shazai, ya je ne dan ya shiki kanshi na ni Ibrahim. Kuma ana sai da littafin wanda ya faɗa haka a kasuwa, diwani ne. Sai suka ɗauka ko shehu zai ɗanyi wani lako-lako kawai sai ya ce walimla wa ainul yawmu aini Muhammadin sarasirruhu fi haikali wa ruwai. Yace walimla, me yasa ba zan faɗa haka ba? Wa ainul yawmu aini Muhammadin, a ainihi na a yau ni ne ainihin Annabi Muhammad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La'ananne, Ku ji fa al'ummar musulmi, duk tara kuɗin da kuke kuje haji, la'anannan buzun nan ya ce duk dan kuje ku shinshino ƙanhinsa kuke zuwa. Bai tsaya a nan ba, wannan mutumin mai da'awar allantaka kuma ya ci gaba da ce musu yana da kumfa ya kunu, kuma suka yadda. Bari ku ji daga bakin wannan zindiƙin.
Ko sai taho shi yasa ya ce wa bil haqa'iqi wa bil ma'arifi wa sirri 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 wal awarifi hamalti sirra khatimul wilaya jama'ata bayna az-zawqi wad diraya imtala al khawm wa qala qadni mahalar ruwaidan qad malat badani qad khassani bil ilmi wat tasarifi in qulta kun yakun bila tasawifi. Mai mulki da isassu kun Allah su suka san Shehu Ibrahim daidai sanin su, amma sanin hakika shehun ya ce ba za a san ni ba, ba za a san ni ba, amma da raksu matiya ka gani ya ce suna na ma ba za a san ni waye ba. Shehu Ibrahim kenan wanda ya ce a ranar tashin alkiyama manzo Allah ma zai alfahari da shi, yufakhiru bi fil anbiya, ya alfahari da ni cikin annabawa, ya ce kai Annabi Musa kana da kamar Shehu Ibrahim, al'ummaka kai annabi Isa kana da kamar Shehu Ibrahim, duk ya tambaye su. Shehu ya ce laqad faza ahbabi janau garsa hubbi, masoyana za su ji daɗi ranar da za su tsinki da shan nan da suka yi na soyayya. Mataƙila barhamal khatimul munajjizu, ranar da aka ce yau barhama shine mai tsamo mutane daga cikin bala'i ranar tashin kiyama. Ka san shi Shehu duk abin da ya faɗa amsa tana haɗe. Ka san me wani ya ce ya kowa ta kansu yake a filin tashin kiyama, shi ma Shehu Ibrahim ka sa akwai wawaye. Ko Shehu sai ya ce kai laqad qala mamduhi, wanda nake wa yabo Annabi Muhammad ya faɗa mun fuhuli fihi bakina da bakinsa, ya gaya mun cewa inni mufawwirin umuri ila barhama, gaba ɗayan al'amuransa manzo Allah zai sheko al'amarin zuwa gare ni ranar tashin kiyama. Kawal muna fizu, ni zan zartar da abin da za a yi ma a filin taron mashi. Shehu Ibrahim ya ce kai sai inda na bi ɗaukan hoto na ake yi ana ta farin ciki ana murna, hau hau hau, ana ta ɗauka ta a hoto. Ya ce wa yo Allah, ya ce ina ma masu ɗaukan hoto na hoton bai ba su matsala ba. Ya ce duk wanda ya ɗauki hoto na sun samu matsala bai ɗauko sosai ba. Shehu ya kace hoton ka bai ɗauko bai ce falau sawaruni fil haqiqati lam yarau wa shakhsi mahbubin bihi natamatau. Falau sawaruni fil haqiqati, da masu ɗaukan hoto sun ɗau haƙiƙanin hoto na lam yarau suwa shakhsi mahbubin, da an wanko hoton Shehu ya ce ba wanda za a gani, ana wanko hoton sai a ga Annabi Muhammad ya ce.
Wa iyazu billahi, wannan wani irin kafirci ne, wani irin bakin jahilci ne. Jama'a ku ji irin wannan zantuka da suke yi, suna ɗora matasa a kai, suna kuma ba su hujjoji, sai kuma matasan sun zo suna faɗa sannan su ce kuma ba cikinsu suke ba. Wannan fa shi ne aikin faira. Jama'a ku tsaya ku saurari wannan na gaban, ku ji menene ya raba shi da na baya. Abu ɗaya fa suke faɗa.
Ana cewa Shehu Allah sarari haka ne. Shehu akwai wani littafi wanda ake cewa sulsa ba da hadara zati. Duk wani wanda yake tunanin wata magana, ni yanzu a matsayin taka lafiya har yanzu ban fara faɗar abin da ni kaina nake ji a cikin raina ba cikin waƙoƙin Shehu. Ina fassara maganganu ne kawai na littafi wanda Shehu ne. Idan ka duba sulsa za ka ji Shehu yana cewa qad kuntu qurban qabla nash'at adam. Waye shugaba ga ya sai a ce Shehu Tijjani. Sai shi na zama wannan ƙudubin qabla nash'at adam. An kaifihi, tun babu kaifiyar Adamu. Menene kaifiya ta Annabi Adamu? Ruwa da yunƙu. Yace to tun babu ruwa da yunƙu. Kuntu urban qabla nashat adami an kaifihi an ainihi la yus'al. Kada ka tambaye ni akan wannan magana da na faɗa. Akwai tambaya da ake yi a ce a daga hannu wanda yake tambaya, akwai magana da ba a daga hannu. Sai shi to la yus'al. Kada ka tambaya. Sai ce ana awwalu, ni ne farko. Duk wani abu wanda ya zo farko tun kafin farkon, to ni ne farkonsa. Da larabci ya faɗa ba Hausa ne, in ka gani a rubuta ka yi fasara. Ana awwalu ana akhiru. Ƙarshe wanda zai zo, wanda za su gani ko su ji ko su tunanin a ƙarshe, to idan ka je ƙarshen ma ni ne a ƙarshen. Ana zahiru, duk abin da idan ka zai iya gani, ka taɓa shi ko ka ci shi, to ya zama zahiri.
Allahu khalaqakum ma ta'malun. To gaba ɗaya rayuwar gaba ɗayanta a farkon nata wannan shine al'amarin. Muna magana ta sufaye ne. Duk abin da aka faɗa ba ƙarya ba ne. Wani sun ce ya ce shi annabi. Ni na fara faɗa. Sau ya ce ba ma ka tsawo fi sharqi wal garbi farfari la makkatin illa li shammi shawa'i. Da gabas da yamma da kudu da arewa da duniya da lahira da mala'iku da wane da arwahu suna tafiya maka su je su yi dawafi dan su sheko kamshi na ni Ibrahim walimla wa aini yawma aini Muhammad. Haka ya fada. Ni na fasara, ni na fara fada, ba shi ba ne fara fada. Innani Muhammad tarani shuglati fi Ibrahim wa kun habiban lahu lillahi la tushrik. In za ka so Shehu to za ka masa so ne irin na Allah. Kar ka haɗa shi da wani abu, kar ka ƙara sa wani abu. In an je Shehu an je ƙarshen zance gaba ɗaya. Ko kuma ka kana jin wata kalma wadda ba gane ba kai inkari akan ta, to daga lokacin an ɗora igiyar talauci kai da wannan abubuwan da kake ji. Saboda haka duk wani abu wanda ya bayyana ido zai iya ganin sa zahiri ne, Allah sarari ne, sai kai ma Allah sarari ne. Bature ma ya fassara ka.
To kun ji su fa, amma daga baya saboda sun raina hankalin mutane, sai su fito suna cewa ba a cikinsu suke ba, ba a cikinsu suke ba. Jama'a, wannan fahi ne taka, ko kun san wani abin mamaki? A yanzu haka yana fadar shugaban ɗariƙar tasu ta Afirka, kuma daga baya su zo su ce ba a cikinsu suke ba, saboda sun raina hankulan mutane. Jama'a, ku ƙara sauraron irin wannan miyagun aƙidu nasu, ku ji wannan mushirikin me yake gaya.
To menene yasa nace ya fi jikokin manzon Allah? Me yasa na faɗi haka nan? Abin da yasa nace ya fi jikokin annabi a ranar na faɗi shi. Sai dai in mai sauraro bai saurara ba. Na ce maka shi Shehu Ibrahim mun karanta salsalansa ne. Kuma karanta salsalansa sai muka zo kan kakansa na ƙarshe. Kakansa wanda ya zamani da shi da manzon Allah. Shine wane ne? Sayyidina Amir. Shi ko Sayyidina Amir ba jinin annabi ba ne ba. Sahabin annabi ne kuma mawaƙin manzon Allah ne. Sayyidina Amir. Sai muka yi mutane jawabi cewa to kun gani masu yin wai rubuta salsala a ce Shehu Ibrahim sharifi ne, ƙarya suke yi. Muka ce Shehu Ibrahim ba sharifi ba ne ba, amma fa ya fi sharifi. Mu a wurinmu ya fi uwar sharifi, ya fi uban sharifi. Muka ce Shehu Ibrahim kuma ba gausi ba ne, ba kuma kudubi ba ne, ba kuma waliyi ba ne, ba kuma shehul Islam ba ne, ba kuma sahibul faidati ba ne. Shehu Ibrahim kuma ba malam ba ne. Ko wane ne shi? Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim ne kawai. Ko kuma Ibrahim Inyas? Ko Ibrahim Inyas ne kawai. Na ce wa mutane shi Shehu Ibrahim shine injin da yake juyawa. Idan injinsa ya juya ya juya sai ya halicci malam. In kana ganin sa malam to ba shi ba ne malam, kai ne malam. Idan kana ganin Shehu Ibrahim wai Shehu ne wanda ya cika dukkan sunan makaman Shehu, to kai ne Shehu, shi shine injin da yake halittar shi shehunnai. In kana ganin Shehu Ibrahim kudubi ne, ya ce maka ba shine kudubin ba, kai ne kudubin. Shi shine injin da yake juyawa ya halicci wane ne? Ya halicci kudubai. In kana ganin sa gausi ne, to wallahi ba gausi ba ne ba, shi ya fi gausi, ya fi kudubi, ya fi gausi, ya fi duk abin da kake zato da abin da kake tsammani, matsayin sa ya wuce wannan wurin. Shehu Ibrahim shine injin da yake juyawa ya halicci gausi. Shi yake yin akadabu, shi yake yin autadu, shi yake yin afradu, eh? Shi yake yin Imamu, shi dukkan imaman nan baki ɗaya Shehu Ibrahim ne ya yi su. Da haka a wannan matsayin nake magana cewa ya fi sharifan duniya da lahira. Ina masu diwani, su bani baitin da shi yake cewa muradi ya kaunil Mustafa ainu ainihi. To a wannan makamu muka yi maganin cewa shi uban sharifai ne kuma shi uwan sharifai ne. Kuma sharifan duk duniya da lahira in alkiyama ta tsaya suna ƙarƙashin Shehu Ibrahim. Wannan za a gani magana insha Allah kamar ka mai da hannun agogo baya ne. Sai dai ka ce alhamdulillah. To a wannan matsayin muka yi magana akan Shehu Ibrahim. Muka ce shi ya fi sharifi, ba sharifi ba ne amma ya fi sharifai. Da haka mu da muka faɗi wancan maganan muna da wani harshe da muke magana da shi.
A lokacin da muke magana da wannan harshen ma ba mu muke magana ba. Akwai abin da ake ce ma halara, ita ce take magana. Sannan kuma muna da wani harshe da muke magana da shi. Wannan harshen ana kiransa waridi. A lokacin da muke magana ba mu muke magana ba, maganan saukar da ita ake yi. A lura da kyau, haka nan in ma wannan ne, to mu mun yi maganan Shehu Ibrahim ne a matsayinsa na wanda baka sani ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a ranar muka faɗi cewa ba wanda ya san matsayinsa sai wane ne? Sai Allah. Kuma in za ka iya rayuwa har tashin alkiyama ka jira ka gani. In ba za ka iya ban kauce lahira na banka su baka labari kamar Shehu Ibrahim an gama.
An gama.
Wallahi an gama. Wallahi tallahi. Wallahi an gama. Wallahi in ka raba Shehu Ibrahim 100 ka ɗauko kashin sa ɗaya a cikin kashi 100 sannan kashin sa ɗaya wallahi ba za a ƙara yi ba. Wallahi tallahi ba za a ƙara yi ba. Da haka duk ɗan zawiya kafin rana ya ce kowa ya je ya saurari waƙan Habibu ɗan Suleimanu na ina? Na Katsina, wanda yayi akan menene? Shehu Ibrahim? Duk wanda bai ji wannan waƙan ba kafin rana ce wallahi ban yafe masa ba. Wallahi a je a ji ta. Wallahi duk wanda bai ji ba in dai mutum nawa ne. Amma ban ji wanda ba na ba wanda ya dan zo yawo ya ji abin da muke ko ya gani, wallahi ka je ka saurari wannan waƙan.
Na'am.
Wallahi za ta ƙara sanar da kewa Shehu Ibrahim.
Wa iyazu billahi. Jama'a, mutanen nan fa addinin su ɗaya, aqidar su ɗaya, fairancin nan shine addinin su, kuma shehun nan nasu shine Allahn su, ga sun faɗa da bakin su. Jama'a, mutanen nan fa so suke a bar bautar Allah a koma bautar shehun su. Suka bi gaba ɗaya suka ruguza addinin musulunci, don haka suke cewa a daina sallah, a daina zakka, a daina hajji, kawai a zo a bi shehun su. To ƙarya kuke, ba za mu taɓa bautar ɗagutu ba, Allah kaɗai za mu bautawa. Jama'a, ga irin koyarwarsu fa ta ci gaba da yin aiki, ku ji mai ɗalibansu suke cewa.
Hadaran Sheikh Ibrahim Adam ya sha bamban da sauran hadarori. Wannan hadara ce ta Sheikh Ibrahim zalla babu ne. Saboda sauran yin ƙarya ne. Mu a cikin haka muke tafiya kuma a cikin haka muke. Duk abin da za a kawo maka wanda ba Shehu ba ne ƙarya ne wannan abu. Ko menene za a gaya maka wannan abu ba haka yake ba. Wannan halara da muke ciki ba halara ba ce ta wasa ko halara ce ta fira, a halara ce ta tafiya a cikin Shehu. Kuma a haka ɗin muke, a haka ɗin ya kamata a san kowa. In aka zo kuma a tsaya da haka. Wannan lokaci ko wannan zamani tun ƙadar dama babu wani abu da ake kiransa shari'i. Babu wani abu da ake kiransa shari'i. Abin da muka sani, abin da muke burin mu zama shine mu zama masoyin Shehu Ibrahim kawai. Ba lokaci ne na yin sallah ko azumi ko zakka ko haji ba, duk ba za ta amfane ka ba in ma ka riƙe su. Abin da zai amfane ka guda ɗaya kawai shine soyayyar Shehu Ibrahim. Wannan mu ba muna yin maulidi ne na manzon Allah ba, a muna yin maulidi ne kawai na soyayyar Shehu Ibrahim. Mu kawo da mu muke shi ne da shi. Wannan shi ne ainihin abin da ya tara mu a cikin wannan gurin. To idan mun tsaya duk abin da za mu yi mu riƙa dawo hankalin mu akan Shehu Ibrahim. In mutum ya tsaya zai yi magana akan Shehu Ibrahim, to ya zama da cewa ya san abin da zai faɗi akan Shehu Ibrahim ba cikin wasa ba ne nan gurin. Ko a ministry idan ka tashi za ka yi magana to aka gane baka san me kake yi ba, za a yi maka gyara kuma an ce ka haka Shehu Ibrahim yake tafiya. Wannan babban shirin da muka kafa kenan a kansa, to aka yi zama shi ne ainihin jarabtar da yake shayarwa kowa da Shehu Ibrahim. Mu dawo da hankalinmu a cikin jikinmu don mu fahimci abin da muke ciki. Idan baka san kanka ba, to ba za ka gane inda kake ba. In har ka gane wani diwani ana yi ma wani ne, to ba za ka gane me kake ba, kai ake yabo da kai kuma ake a cikin diwani, ba da kowa ake ba. Wai na ce maka fa hal ajratu aynaka bi sa'iran suluki wa jazbi wal ulum biyu. Abin da ake gaya maka kai ka zama cewa ka tsare kuma ka yi wa kayi a cikin Shehu Ibrahim. Ba wai ana gaya maka idan ka kawo ilimi da wani abu ka da a ciki kai ne zaka zama ka ba wai kai za ka fahimta ba.
Kai abin da ake so ka fahimta, hal an rabu ainaka, shin ka mayar da idanunka kullum abin da kuke gani a kanka shine mithili kar a ka samu irinka. Suluki wanda ka tsara. Idan mun zo gurin malamai sai ce wai suluki wai ya ne ta a cikin shari'a, ina ka kanta a cikin suluki ka kare, a ina ya ka kare a cikin Allah. Suluki wajen kanzu dai abin da ake nufi da kanzu, in mutum ya tafi a kanzu, abin da ake nufi da kanzu shine wanda ya baka aiki a cikin Shehu Ibrahim. Ya ƙara a cikin Allah sai ya gano inda Allah yake sai ya tsaya a cikin wahda la sharika la. Shi da ma'anar sulukun wa jazbun. Da ka ƙara to a ina ka ƙare, tun da yake ce maka ɗin nan baya tare da ni. Duk wanda ya tsaya ya zama da shi ya yi suluki ne kawai bai yi jazi ba, wanda kuma ya jazi bai yi suluki ba. Me yake magana? Duk wanda ya ƙare a Allah bai ƙare bai gane cewa Shehu Ibrahim ba ne Allah. Baya tare. Duk kuma wanda ya ƙare a cikin Shehu Ibrahim ya yi cewa Shehu Ibrahim shi ne, amma bai gane shi ne Allah bai shi baya tare. Abin da ake magana.
Bishirikin banza, ka ƙare a wuta. Wannan hanya da ka ɗauko ba inda za ta kai ka face wuta. Wannan magana da muka sa muku, mun sa muku ne don ku tabbatar ɗaliban a gurin malaman suke koya. Kun ji dai ya ambaci sunayen malamansu, don haka suna gurin suna zaune suna ji aka faɗi wannan abin. Har wani cewa yake duk wanda ya yi usuli in dai bai gane cewa Shehu ne Allah ba, usulinsa na banza ne. Allahnku na ƙarya na majina, tuntun Allah naku da ya mutu, maƙaryata miyagu, mun ƙi mu bi shi ɗin. Jama'a ku saurari wannan kafiri, fajiri, fasiki, ku ji me ke gaya manzon Allah.
Dama shehun ya ce wa man sha'a ya ci ya ci, wa man sha'a ankara. Alqur'ani ma kuma ya ce wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Domin mun ba da gaskiya. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Kuma sannan muna ƙara yi wa manya manyan bakin mu barka da zuwa da manya manyan sha'iran mu. Abin da ya sa ma ne magana kenan akan su kansu sha'iran, dan yanzu muna da mawaƙi ma wanda i waƙa Shehu Ibrahim da Indiyanci, ka ji ya waƙa gwaninmu da Indiyanci. Sannan kuma ga babban mawaƙinmu wanda muke ji da shi, muke kallon shi ne abin duban dukkanin wani mawaƙi wanda ya waƙa Shehu Ibrahim, shine ne taka lafiya. Muna masa maraba, kuma Allah ya ƙara kare mana, ya ƙara ba shi fahimta da ganewa waridi ilahi, ya kuma cika kirjinsa, ya kuma waƙe mana Shehu Ibrahim da fiye da abin da ya bi Shehu Ibrahim da shi a yanzu. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan manyan manyan baki Allah ya saka masa. Sannan ga babban kuma sharifi Malam Sharif Malam Aminu, a Sharif Malam Aminu Sharifai, shi ma ya halarci wannan guri, garkuwan Shehu Abul Fatahi, garkuwan mai koren rawani, shi ma ya fahimta ya halarci wannan guri. Allah ya saka masa alkhairi. Rashin wannan mu gabaki ɗaya ga su garkuwan fara da zai suna nan insha Allah. Kuma muna neman alfarmar garkuwan faira a bayan wannan, idan ya tashi ya fassara mana baitocin nan na Shehu Usman bin Fodi wanda iwa Shehu Ibrahim da Larabci. Ruwanka ka sallama Shehu Ibrahim ma sallama Shehu Ibrahim, ruwanka ka sallama sallama ka ba ma buƙatar ta ka mu da tunda mun sallama mun kuɓuta shikenan, alhamdulillah. Yanzu ne ainihin wato wanda za mu gabatar a gaba shine Malam Abdul Inyas, wanda dama ya daɗe da zuwa wannan guri, shi ma mu ji nasa irin gudunmawar da izo mana da ita a cikin Maulana Shehu Ibrahim. Kai, dan ka san Shehu Ibrahim wato shi kogi ne marashin farko ma wallahi zan ci marashin ƙarshe, sai dai ka shiga ciki kai da ma ka fito kawai iya abin da Allah ya baka rabonka ka samu shikenan. To Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdul, Allah ya saka da alkhairi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، والتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر، وتخشي فيما همنا من مرض وفقر، وترهبي وترفعي من مدهشات الدار، وتكرمي بأدفة وتزبلي بستر. من يمن ينساداتو شيخني مقدمي da sauran ɗan uwana, musamman babban sahibina wato Asayidi Muhammadu Rabiu taka lafiya, dukkanin shekhanai da mukaddamai, a Asayidi Alhaji Jibrin Gausun Faida, wanda muna tare da shi kuma muna jin daɗi da shi, ga garkuwa Sheikh Abubakar garkuwan Faida, ga gausi mai wafa, ga ainihin khadimin babban shehi Shehu Abul Fati radiyallahu ta'ala anhu da ainihin babban sha'iri ba Indiya da dukkan yan uwa, muna jin daɗi a cikin Shehu Ibrahim. Wannan majalisi rana ce wadda za mu so taka lafiya ya tsaya kawai ta ba mu Shehu Ibrahim, muna jin daɗi. Amma dole yan uwa, bari sai mun janyo hankalin juna yan uwa. Ya kamata mu natsu yan uwa. Idan dai Shehu Ibrahim ne ya tara mu a wannan gurin, ya kamata mu manta da komi mu saurari Shehu Ibrahim kawai. In dai Shehu Ibrahim ne ya tara mu, ya kamata mu manta da komi mu saurari Shehu Ibrahim. ‘Yan uwa, muna cikin wani zamani mai tarin albarka, muna cikin wani zamani mai tasiri, wanda idan mutum bai yi a hankali ba zai zubar da abin da yake kan shi. Wannan zamani zamani ne na Shehu Ibrahim. Wato a taƙaice uwa, dukkanin abin da kake kallo ka daina kallon ka dawo da hankalinka kan Shehu Ibrahim. Duk abin da kake jiki, kamar da sai yake magana da ya tashi a nan gurin, ka san gyara ko kaman ƙwayan ko kaman yankan kumba ne ba ma barin shi. Saboda wannan hadarin da muke kuke ganin ta, mu ita ce rayuwar mu, ita ce komai namu. Soyayyar wannan hadarin da ta kawo mu nan gurin ba komai ba. Bayan wannan soyayyar ba abin da zai tsayar da mu a nan gurin. Ba ka da wani uzuri kana almajirin Shehu Ibrahim aga kana yawo a wani gida. In har ka bar gidan da kake ciki ka tafi wani gida, me ka bari kuma ina ka tafi? Me ka bari kuma ina ka tafi? Kuma me ka bari kuma me kake nema? Don haka almajirin Shehu Ibrahim ya riga kurin ya wadatu da hadarar Shehu Ibrahim. Ina janyo hankalin yan uwana mu dawo da hankalin mu kusa, mu tsaya inda muke. Muna cikin wani ƙarni ɗan uwa, wai tafiyar da muke ciki ma kyamatar da muke yi. Idan an ce maka wani ɗan hakika ne, ka ga ni ba ɗan hakika ba ne, to ɗan uwarka ne kai. Mu wallahi wallahi muna faɗi da safe, muna faɗi da rana, muna faɗi da yamma, muna faɗi da daddare, muna faɗi a cikin garin Abuja, muna faɗi a cikin garin duk duniya, muna faɗi a Kano, mu ne ƴan hakika. Mu ne ƴan hakika. Wallahi mu ne ƴan hakika. Duk wanda baya so ma ya ji an muna majalisi, abu da sai na ce a rinka ɗauka a bidiyo, a rinka ɗauka kuma a audio. Don a gabatar a duk inda za a gabatar, dama abin ya riga ya gabata. Amma mu ne ƴan hakika, wallahi ba ma shayin wannan kalmar. Kuma za mu kira kalmar a gida, za mu kira ta a daji. Kuma da gaske muke yi. Kuma sa'an nan maganar da ake ɓoyewa, ake ƙoƙarin wai yara wai a tafi a yi makaranta, me za a karanta? A je a nemo ilimi, me za a nema? Wallahi duk abin da ake nema shine Shehu Ibrahim. Don haka dukkan wani karatu, wani ne wanda ya wahala, wani ne wanda ya wahala, kuma shi ma yake so ya wahalar da halitta ƴan uwa. Wallahi wallahi ƴan uwa mu saurari wannan abin da kyau. Ƴan uwa mu saurari wannan abin da kyau.
Allah ya isa.
Wallahi duk abin da ka bari neman sa a wurin Shehu Ibrahim ba za ka same shi a ko'ina ba. Duk abin da ka cewa ka kasa neman sa a wurin Shehu Ibrahim, ka kasa samun sa a gurin, wallahi ba inda za ka same shi. Don haka ina kira ɗan uwana, mu abota faida, masoya Shehu Ibrahim, mu riƙe soyayya, mu riƙe soyayya. Idan ka ga ana magana wasu abubuwa, an bar soyayya ne. Domin ita soyayya wata makauniyar tafiya ne. Babu ilimi a cikin soyayya, babu hankali a cikin soyayya, babu gabas a cikin soyayya, babu yamma, shi ma ne soyayyan babu shi a gurin. Za ka ƴan uwana, wallahi mu riƙe soyayyan nan da kyau. Wallahi mu riƙe soyayyar Shehu Ibrahim da kyau. Ba wani abin da ake muradin illa soyayyar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yana cewa zamani ya qawli wa gairi mukaddar aru wa aqdu da'iman lam ukammala. Ɗan uwa, wannan tafiyar da muke, kamar da abin da ya faru a Azar muka zauna muka yi da sayyidina, wallahi da a makance muke maganan ba muke tafiyan ba. Wa ma qultu qawli shadihan mutafajjihan wa ma masani sudura yughayyibu aqliya. Wallahi duk abin da kaji muke kai akan wannan tafiyan, wallahi mun san da shi, kuma akan hakika muke tafiyan nan. Don haka ƴan uwana, ina janyo hankalin mutane Mu tsaya kan soyayyar Shehu Ibrahim. Mu tsaya kan soyayyar Shehu Ibrahim. Mu tsaya kan soyayyar Shehu Ibrahim. Sannan yan uwana, mu shafe kallon aibin yan uwa. Mu shafe kallon aibin yan uwa. Saboda ne alhabibuka la yara aibuka. Alhabibuka la yara aibuka. Mu masoyin mu Shehu Ibrahim baya ganin laifin mu. Don haka mu kuma ba ma ganin laifin masoyin mu. Alhabibuka la yara aibuka, mu riƙe haƙƙin soyayya yan uwa. Abinda muka rasa a cikin mu ba soyayya. Muna kiran Shehu Ibrahim da baki amma ba soyayya. Wallahi in mun riƙe soyayya da gaske, wallahi mun wuce duk inda muke. Duk wannan abin da ake ganin bai yi ba, ake ganin sai an je makaranta, ake ganin sai an zauna gaban wane, ake ganin sai an je gurin wane, ana ganin sai an kiyaye kaza, rashin soyayya ne yasa ba mu same shi ba. Ba wai rashin wannan karatun ba ne, ba wai rashin zama gaban wane ba ne, ba wai rashin zuwa gurin wane ba ne, a'a, abin da ya kawo mana matsalar da muke ciki a cikin faira rashin soyayya ne. Muna kiran soyayyan kawai da fatan baki. Wallahi ɗan uwa, mu tsaya kan soyayya. Ba abin da soyayya ba ta yi. Ba abin da soyayya ba ta yi. Shehu Ibrahim abin da ya kawo mana soyayya. Abin da Shehu Ibrahim ya nuna mana soyayya. Ba wani abu wanda ya rage illa soyayya. Za ka yan uwana, iyayenmu, iyaye kuma dattijai. In mun faɗi wannan maganar sai a ga kamar wai muna faɗa rashin kunya ne. Wallahi muna ladabi akan kowace irin hadara. Muna ganin daraja da girman kowane irin farin gashi. Amma dattijai, ku yi haƙuri, abin da ba za ku iya ba ku bar ma masu iyawa. Dole ne ku akwai abubuwa kuna kiyaye mutuncin farin gashin ku, kuna kiyaye mutuncin hudubar juma'an ku, kuna kiyaye mutuncin littattafan da kuka karanta, kuna kiyaye mutuncin abokanan zaman ku. Dole ne akwai abin da ba za ku iya yi ba. Mu kuma ba ma ganin mutuncin kowa. Ba wani wanda muke ganin mutuncin sa in ba Shehu Ibrahim ba. Idan ka ga mutuncin, in ka ga mun girmama ka, a'a, mun ga Shehu Ibrahim ne a jikinka. Wallahi tallahi ɗan uwa, wannan tafiyar da muka zillo muke ciki, wallahi tallahi idan Muhammadu zai zo nan gurin, wallahi za mu taka shi. Idan Muhammadu zai baro kabarinsa a Madina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, ku ji wani irin mummunan zagi da yi wa manzan Allah akan wani shehun su banza shara pola. Ku da shehun naku duk Allah ya tsine muku, munafukai makareta. Jama'a, ku ji yanda suke irin ibadar su, wai wannan zikiri ne. Jama'a, ku ji wani daga cikin malaman su na Kano inda yake kaskanta Annabi Adamu da Annabi Isa, yana cewa su gama gari ne, ba don komai ba don ya ɗaukaka wannan Inyas ɗin. Kai, wannan Inyas ɗin ya zama masifa, ya zama bala'i a duniya, amma wallahi da ku da duk buƙatar ku ba ta biya ba.
Kamar yadda Annabi Isa alaihi salam shine zai rufe wulaya, amma idan Annabi Isa ya sauka nan gaba, to ba za a ƙara samun wanda zai bi na Allah ba. Da ya tafi an ƙare, sai maganar waɗanda za a sauka da alƙiyama a kansu. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam zai sauka a ƙarshen zamani, annabi ami, wali ami, zai sauka bai da shari'a. Ya taɓa zuwa a baya annabi khasi, yana da risala, amma in ya zo nan gaba ba ya da shari'a, sai shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam anan, ya zama annabi ami, in ya zo zai sauka annabi ami ne. Sannan ba da dariƙa, saboda Shehu Jami'ar Salami ya rufe zuwan dariƙu daga zuwansa. Daga kan Tijaniya babu wata dariƙa. Saboda haka zai dariƙar Tijaniya ne in Allah ya kawo shi, to ya zama wali ami.
Bai tsaya nan ba, kuma ya ci gaba da cewa da manzan Allah da Shehu Tijjani duk ƙananan kofi ne, Inyass ne babban kofi, duka ya haɗiye su. Shehi shehi ne ya faɗi haka. In kuka haɗa da maganar wancan Salihu kafin gan mai cewa kendir wani ya higa wani, wani ya higa wani, iri ɗaya ce, babu abin da ya raba su.
To wayannan su ne waliyai khassawa da waliyai ammawa. To akwai wani waliyi kuma, shi kuma ba ɗaya Allah ya irinsa daga azal har abad, shine Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma baya cikin ammawa, baya cikin khassawa.
Tijjaniya yake yi amma ba ami bane. Ma'ana ya jingina da Shehu Tijjani ko? To amma ba ami bane ba. Ko bai da ɗariƙar kansa sai da aka ba kasi bane ba. Shi ko shi kaɗai ne khasatul khasati. Idan ka ce wannan atamfar quality ce, wannan quality ce, sai ka ce wannan kuma super quality. To shine Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Ga shi dan Tijjaniya amma shi ne sirrin Shehu Tijjanin gaba ɗaya. Radiyallahu ta'ala anhu. Ya je Murtaniya, sai wani sharifi balarabe ya mai tambaya, ya ce ya shehu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da rigar annabta, shine shugaban su. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo da rigar wilaya, shine shugaban su. Ya ce kai kuma wata irin riga ka zo da ita? Sai shehu ya bashi amsa da tambaya. Sai ce idan kana so ka yi zirik, zirik ƙasar da take da zafi, in ka samu madarar shanu ka tsinka ta da ruwa ka sha, sai ka daina jin zafi, shine zirik. Sai shehu ya ce to idan kana so ka yi zirik, sai ka ciko kofi ɗaya da madara, kofi ɗaya da ruwa, ya za ka yi ka yi zirik? Sai ce ya shehu, sai in nemo ƙaton kofin da cinye kofi biyun nan, sai in haɗa a cikin yi zirik. Sai shi to ni kuma ni ne wannan babban.
Jama'a, ƙurin kus ga Salihu kafin gada bakinsa yana tabbatarwa da duniya su ne 'yan haƙiƙa. Kowa ya san ƙungiyar haƙiƙa su ne suke zagin Allah da manzan Allah, a yesu suka sa su suke ɗaure musu gindi. Dama malamin can namu ya ce mana aƙida su ɗaya ɓoyewa suke yi, to yanzu wannan ya tabbatar mana.
Yan Inyas. Yan Inyas zaka ce, dan mu ne. Idan ka ji an ce ‘yan kabaru mu ne, kabarin da ake rigima da ya tato mu ne. In ka ji an ce ‘yan kama ƙirji mu ne. In ka ji an ce ‘yan azakaru mu ne. In ka ji an ce ‘yan hakika mu ne. Duk abin da ka ji an faɗa mu ne. Ba za a daina ba da tarbiyyatul azakaru ba, ko akwai ‘yan iska ciki.